الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. Za mu tashi babul qada fi jami'in ruhun. Amma kafin nan ina son in faɗi kalma ɗaya ko biyu akan halin da 'yan uwanmu suke ciki a Falasɗin. Kamar yadda muka sani, abu yana shafan mai imani ne gwargwadon yadda ya shafi sashin mu'minai, ba gwargwadon yadda idan ka ga a damuwa tana damunka don tana garinka ko don tana kusa da garinka, to ba don imani ko don Allah kake damuwa ba, don tsoron lafiyanka ne da dukiyanka da ‘yan uwanka. Amma idan damuwa ta shafi al'umman musulmi a ƙarshen a me ake cewa fi aqsaha, ka zama kai fi aqsaha kana damuwa da wannan damuwan da ta dame su, to ya nuna cewa kana damuwa ne don Allah, kana damuwa ne don faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathalil jasad. Kana damuwa ne don almuslimu akhul muslimi. Wannan shine damuwa na Allah. Ka auna wannan a dukkan ma'aunai, ka auna wannan a dukkan ma'aunai. To lallai duk wanda baya damuwa da damuwan ƴan uwanmu a Palestine a halin da suke ciki yanzu, to akwai rauni a cikin imaninsa. A damuwa kaɗai bai isa ba, dole ne a kowa da kowa ya yi wajibinsa. Wajibinmu na farko tsananta addu'a ga waɗannan ‘yan uwa namu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke masu wannan jarabawa. Allah ya karya kafiran nan maƙiya addinin musulunci, domin kafirai ba iri ɗaya ba ne, laisu sawa'an, ko? Ba iri ɗaya ba ne. Akwai waɗanda yanzu haka abin da yake faruwa, waɗanda suka fi bayyana alhini, suka fi tsayawa a tsaye don yaƙan wannan abin, mafi yawansu ma ba ƙasashen musulmi ba ne. Kawai suna yi ne saboda kishinsu da son su da adalci, son su da gaskiya, son su da mutuncin ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam. Yawa daga ƙasashe da individuals suna tsaye su ma. Saboda haka ba wai magana ce kawai ta cewa dukkan kafirai suna yaƙi da dukkan musulmai ba. Bal ga ma ƙasashe da dama na musulmi, shugabanni da dama na musulmi, waɗanda matsayinsu a cikin abin sai ka gama binciken uzurora a zuciyanka ka kasa sama masu uzurin da yasa suka ɗauki matakin da suka ɗauka ko suka tsaya a matsayin da suka tsaya. Da haka ‘yan uwa, mu yawaita addu'a, mu tsananta addu'a ga waɗannan ‘yan uwa namu a cikin sallolinmu, a bayan sallolinmu, a lokutan da muke zaton amsawan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Ubangiji ya kawo masu ɗauki. Allah ya kawo masu ɗauki, Allah ya ɗauke masu wannan jarabawa babba. Wannan ya bayyana mana yadda duk muke kallo ko duniya take kallo ta ruɗu, wanda shine maudu'in khutbar da muka yi jiya, yadda duniya ta ruɗu da adalci na Turawa, ake maganan adalci na Turawan yamma, da yanda adalci yake a ƙasashen Turawan yamma, to ya bayyana mana cewan adalcinsu adl ne intiƙa'i.
Al'adlul intiqa'i, menene ake cewa selective justice ko? Za a zaɓi wanda za a yi wa adalci da kuma wanda ba za a yi wa ba. Shi kuma ɗan adam da ya zama adalcin shi zaɓe yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan shine dalilin halakan al'ummun da suke kafin mu. Ko? Ya ce shine dalilin halakan waɗanda suka halaka a cikin al'ummu kafin mu. Lokacin da mutanen al'umman musulmi sahabbai wasu daga cikinsu suka so su nemawa al-makhzumiyya afuwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayan ta aikata laifin da ya cancanci haddi. Suka sanya Sayyiduna Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma yayi magana da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mashi ba abin da ya halakar da al'ummun da suke kafin mu sai idan babba yayi laifi sai a kewaye laifin, idan ƙarami yayi laifi sai a ɗauki mataki, wato selective justice. Da haka ‘yan uwa, ya wajaba mu faɗaka da wannan, mu faɗaka da mu daina yaudaruwa da wannan al'anawin alhattaf albarraqa na waɗannan ƙasashe. Na farko, mu tsananta addu'a. Addu'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine makamin mu'mini. Babu makami, duk in kaga al'umma ta yi nasara to bayan ɗaukan asbab to kuma da tsananin dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hakika ne, amma ba addu'a kaɗai za mu tsaya ba. Muna da hanyoyi da yawa da za mu iya taimakawa waɗannan ‘yan uwa namu, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa suna da baiwa na shiga kafafen sada zumunci, musamman wanda ake magana da harshe da dama a duniya za su fahimta, su ba da gudunmuwansu wajen tallata, domin kafafen sada zumuncin nan da a baya Yahudawa sun yi haimana, sun yi dominating i'lam, media. Da haka koya ake so ba za a ji saƙo ba sai abin da suke so a ji. Wato abin da ake ji kaɗai shine abin da su suka so duniya ta ji. To amma daga baya alhamdulillahi wannan dominance ɗin an karya shi. Alhamdulillahi yanzu duniya ta hanyar kafafen sada zumunta sabbi na zamani kowa zai iya isar da saƙo, kowa daga inda yake. Ko babu wannan hajis ɗin, babu wannan intiƙa ɗin, babu wannan harisul bawwaba da suke cewa da zai zaɓi mai duniya za ta ji, mai duniya ba za ta ji ba. Kowa zai iya hawa wannan kafan sada zumuntan ya isar da saƙo, kuma duniya ya saƙon nan ya isa duniya gwargwadon abin da Allah ya nufi saƙon zai iya tafiya. Naka ‘yan uwa mu ba da gudunmuwa wajen yaɗa gaskiya, amma mu san cewan shi kanshi hanyar da za a yi di'ayar nan a yi shi a hanyar da ya dace. Wannan kenan. Abu na biyu, za mu iya taimakawa har yanzu idan ta kama da gwargwadon abin da muke da shi komin ƙanƙantansa. Kada ka ce ai mu muna nan cikin talauci, su sun fi mu jin daɗi, ko suna da masu arziki da ƙasashe masu arziki da ke taimaka masu, ko da waɗannan duk ba ma'aunai ne na musulunci ba. Duk ba ma'aunai ne na musulunci ba. A musulunci alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu. Kowa yana bayarwa gwargwadon abin da zai iya ne. Babu wani maganan cewa a aini ba ni da shi, ko mu ƙasarmu muna cikin talauci, ko in dai aka sami hanya nagartacciya na cewa a samar da taimako, to kada ka yi ƙasa a gwiwa. Kar ka ce ga masu kuɗi ake yi da su, ko ga ƙasashe can masu kuɗi, ko akwai ƙungiyoyin duniya masu hali za su taimake su. Duk mu bar wannan auham ɗin. Mu tashi mu taimaka gwargwadon abin da muke da shi. Kuma wannan alhamdulillahi yana cikin kyawawan tarbiyoyin da ake da su a cikin zawiyoyi. Suna cikin nagartattun tarbiyoyi da ake da su a zawiyoyi. Za ka ga mutum ya zo da a babbar mota da kaya masu tsada, amma sai a ce ana so a nema a mashi, wato sai a tara masa hadiyya, A tara masa hadiya da waɗanda za su tara kila almajirai ne, talakawa ne, amma haka za su bayar gwargwadon abin da suke da shi da fatan cewa Allah subhanahu wataala ya bashi iko yi amfani da wannan abin cikin aikin alkhairi, cikin hidiman addini. To yan uwa, idan dalilin haka ya faru, to shi ma kada mu yi ƙasa a gwiwa a wajen aikatawa, wato mu tsananta addu'a. Sannan abu na gaba wanda yake za mu iya cewa mataki ne mai nisan zango, amma dole lokacinsa ya yi. Na farkon su ba mai nisan zango ba ne, wajibi ne a yanzu. Za a iya cewa shine aujabul wajibat. Waɗancan abubuwan da na faɗa duka ma wasa'il ne wanda suke wato na kusa-kusa na ijra'iyya, amma wasa'il ga'iyya, na ce wasila, na ce gaya, wato ina nufin wasa'il wanda suke kama da gaya, don ka san kusan komai zai iya zama wasila, zai iya zama gaya. Ina fatan an fahimta. To su ne waɗannan guda biyu a ganina. Na farko, al'umman musulmi su haɗa kansu. Al'umman musulmi su haɗa kansu, su rage yaƙi da junansu da faɗa da farraƙa a tsakaninsu da juna. Wallahi, wallahi, idan irin waɗannan abubuwan ba su faɗakar da mu, mun gane wajabcin haɗin kai tsakanin al'umman musulmi ba, to babu abin da zai faɗakar da mu. Saboda al'umman musulmi, don Allah, don Allah, mu fifita musulunci. Wannan maganar ba mu san yaren da ta rage mu faɗi ba, ba mu san ba mu da hikima ƙari akan wanda muka yi ta faɗa da shi. Mu fifita musulunci akan fahimtunmu, ko ya muke ganin wannan fahimtan asali ne kaman ba za su rabu ba, mu gane cewan far'i ne ƙarƙashin musulunci yake. Jiya muna tattaunawa da wasu bayan Allah, na faɗa musu wani abu cewa perfection yana cikin abu uku ne kawai. Duk yadda ɗan adam ya tunanin saɓanin haka, kawai mu'taqad ɗinsa ne. Perfection na cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana cikin al-islamu. Al-islamu, ban ce musulunci a mahangan sunna ko musulunci a mahangan shi'a ko musulunci a mahangan kaza ko kaza ba, a'a, al-islamu shi kuma mahanga wannan ƙoƙari ne na fahimtar wannan al-islamu ɗin. Sai kuma alƙur'ani, sai kuma alƙur'ani mai girma, littafin Allah. Duk wani abu koma bayan waɗannan ukun, to babu perfection a cikinsa. Ya wajaba mu fahimci wannan, sannan mu yi ƙoƙari kuma bayan fahimtar wannan mu ga ya za mu haɗu gwargwado, ya za mu rage husuma, ya za mu rage ƙiyayya, ya za mu yayyafa wa wutar. Idan dai har yanzu Yahudawa na mana wannan abin, ko in ce sahayina, ba na son cewa Yahudawa saboda Yahudanci addini ne, addini ne, kuma addinin musulunci bai ce a ƙi Yahudanci ba, a ƙi Yahudawa ba, sai dai a babin ƙin kafirci. Wato abin da nake nufi da a ƙi, addinin musulunci bai hana kyautata mu'amala da su ba, bai ce a cutar da su ba. Addini ya yi mu'amala da su yadda ya mu'amala da dukkan addinai. Mun yi bayani a cikin wannan da abin da bani da hikiman da zan ƙara a bayani ƙari akan wanda na yi. Allah subhanahu wataala ya yi umarni, wannan ne ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin. Wannan ne ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗaukan Yahudawa a matsayin khadimai a cikin gidansa da mabambantan abubuwa bayan wannan. Da haka addinin musulunci ya yi umarni kyautata mu'amala da mabiya kowane addini, amma wannan abin, daular da aka gina ta akan addini kuma a gina ta akan mummunan fahimtar addini, ita ce daular Isra'il azzaluma, azzaluma, wacce ta ginu akan zalunci, ta ginu akan ta'addanci, ta ginu akan wato shine dai ta'addanci din. To wannan daular ita muke magana in muka ce Yahudawa, ma'ana muna nufin sahayina. To idan abin da suke yi, cin kashin da suke wa al'umman musulmi, bai isa mu farka daga bacci ba, Bai isa mu tashi mu haɗa kanmu a matsayinmu na al'umma, mu rage wutar gaba tsakaninmu ba, to ba abin da zai iya sawa mu farka kuma. Abu na biyu, ‘yan uwa, shi ma wasila ne mai kama da gaya, shi ne dan da yawa suna tambayan, to su anan me za su yi? Ba da za su yi ɗaukan bindiga su ce za su tafi Gaza jihadi ba. To me za su yi daga inda suke? To kana da abubuwa da yawa da za ka yi. Shine lokacin wasa a rayuwarmu ya ƙare. Lokacin wasa a rayuwarmu ya ƙare. Yanzu yaƙi na technology, yaƙi na ilimi ne. To mutanen nan a ƙarancinsu, Yahudawa, in za ka yi muƙaranansu da musulmai a duniya, za ka iya cewa yawansu, ban da ihsa'iyat ɗin, amma na tabbata ba su kai 1% na musulmi ba, ko sun kai ba su wuce ba 1%, ko kaɗan suka fi 1% musulmi. Wato duk sai ka sami musulmi 100 za ka sami Bayahude ɗaya. Amma in ka ce a ƙarni na 20 zuwa yau, abubuwan da aka yi na ci gaba na technology a tarihin ɗan adam, wanda suka ƙirƙiri abubuwa wanda ya canza tarihin ɗan adam guda nawa ne a ƙarni na 20 zuwa yau? To sai ka sami Yahudawa 10 kan ka sami musulmi ɗaya. Sai ka sami Yahudawa 10 kafin ka sami musulmi ɗaya. To al'umma ba ta ɗaukaka a haka, wannan sunan kauniya ne. Mu shirya, mu ɗauki niyyan canza wannan ƙa'idar. Wasu da yawa sun gwada kuma sun yi nasara. Ƙasashe da yawa da ake ganin kamar ba mai yiwuwa ba ne wannan da sauransu, suka fito ta wannan tasawur ɗin, suka bar shi a baya, yanzu sun haƙƙaƙa abubuwa da dama. Saboda haka yan uwa, mu ma al'umman musulmi a ƙasashenmu, a cikin talaucin da muke ciki, mu rungumi, mu ɗaura aniya. Wasar mu ta yi yawa ne, wasar mu ta yi yawa. ‘Yan kaɗan ɗin da suke da baiwa, su kuma dalilai da yawa sun hana baiwar nasu motsawa daga cikinmu ko daga wajenmu. Kwanan nan wani yake bani labari, ya ce sun zauna da, ina ganin zan iya faɗi, zan iya faɗa. Sun zauna da shugaban ƙasar Najeriya. Sai kan wani abu ana mashi sulhu shi da wani babba. Sai ɗaya daga ɗan wancan babban yake cewa shi in dai sai an yi hulɗa da wannan mutumin, to shi ya haƙura, ba zai tafi da gwamnatin ba. Sai shugaban ƙasan yake ce mashi, ya ce wannan shi ne matsalan ku, da shugaban ƙasa musulmi ne, nan kuma magana ce ta arewa da kudu. Ya ce wannan ita ce matsalan ku, ku 'yan arewa. In mai baiwa ya taso a cikin ku, abokin gaban ku yake zama. Ya za ku yi ku danne shi, ku karya shi, ku hana shi daman miƙewa kuke yi. Ya ce mu kuwa muna barin baiwa ta nuna kanta. Idan mai baiwa ya taso, za mu ƙyale shi ya tabbatar da cancantan shi, ko ba mu taimake shi ba, ba za mu danne shi ba. Ya ce wannan shine bambancin mu da ku. Wannan za mu iya ta'amimin shi a cikin al'ummar musulmi shi ma, ita ma wannan matsalar. Saboda haka yan uwa, gaskiya gaskiya dole mu farka daga bacci. Abubuwan da ake na muqata iktisadiya muna ganin kamar ba su da tasiri, amma suna da tasiri. Watan yankewa dukkan wani abu wanda ka san ya fito daga wajen waɗannan mutanen, ba wai duk ba Yahude ba, ba kawai shikenan duk abin da ba Yahude ya yi kai masa muƙatsa ba, a'a, duk abin da masu goyon bayan, da akwai waɗanda ba Yahudawa ba ne, amma goyon bayan da suke baiwa wannan ta'addancin akan ƴan uwanmu a Falasɗin ya wuce hankali. Kamar yadda akwai Yahudawa da suke yaƙi da wannan abin, addininsu Yahudanci ne, amma suna yaƙi da wannan abin, su ma ana ittihadin su kamar yadda ake wa ƴan uwanmu musulmi a Falasɗin. To mu gwada muqati'a iktisadiyya da gaske yana da amfani ga waɗannan mutanen. Maganar tana da yawa, kuma a ko da lokacinmu na yau duka zai ƙare muna wannan maganar, ba lokacinmu bai tafi Sudan ba. Domin gaskiya Ko da mun yi ƙoƙarin mu nuna muna da wani abu da ya dame mu fiye da wannan, ko da za mu muhimmanta fiye da wannan, kawai muna nunawa ne, amma ba abin da ke damun zukatanmu kamar wannan abin da yake faruwa akan 'yan uwanmu a Palestine. Musamman lura da cewa a matsayinmu na al'umma musulmi da yawanmu ba mu ɗauko hanyar magance wannan matsalar ba. Kuma kamar yadda hutubar mu ta jiya ta faɗa, terrorism, ta'addanci da duka muke haɗa hannaye don yaƙansa, ya kamata mu tuna cewa fiye da 90% ta'addanci in ka gan shi a duniya, to abin da ke haifar da shi ko yake rura shi zalunci ne. Abin da ake kira terrorism, duk da fahimtar mu daban da fahimtar Turawa akan ma'anan kalman terrorism ɗin. Don su a wajensu wannan 'yan uwan namu Hamas na Gaza ɗin ma terrorist ne. Saboda haka ba fahimtar mu kenan. 'Yan uwan mu na Hamas su ne ainihin terrorist, su ne Isra'ila, daular Isra'ila. Mu a namu ta'arifin da terrorism. Waɗannan masu kare kansu ne, kuma duk mai hankali ya san wannan. Duk mai hankali, mai adalci, mai nazaha, jiya jiya ɗaya daga cikin shugaban hukuma na kare haƙƙin bil'adama na ƙarƙashin hukuman, me ake cewa, ma'aikatan United Nations, jiya jiya ya rubuta resignation ɗinsa da dogon bayani mai tasiri akan abin da yake faruwa, kuma ina kyautata zaton ba musulmi ba ne. Don haka ainihin terrorist su ne daular Isra'il. To a generally dai abin da suke kira terrorism ɗin, ainihin abin da yake rura shi shine zalunci, watan haraka ce infi'aliya, infi'aliya, raddu fi'il ne. Mun san raddu fi'il ba, reaction, reaction ne. Galiban inda ka same shi, za ka same shi reaction ne. Wani ne aka yi ma wani abu ba daidai ba, ko wani ne aka kyautata ma ko aka cutar, sai ya tashi ramawa ba kan ka'ida ba. Sai ya wuce, sai bai tsaya akan ka'idan wa in aqabtum fa aqibu misli ma uqibtum bihi ba. Sai ya wuce ka'ida wajen reaction, sai aka sami abin da ake kira terrorism. Duk yawanci inda zaka sami ta'addanci. Saboda haka a wannan abin da nake so in faɗi, a wannan abin da yake faruwa a Isra'ila yanzu, ko mu ce a Palestine, dan mu ba mu yadda ma da shar'iyyar daular Isra'il ɗin ba. Duk da yes, maganar mu kamar mafarki ne, amma muna da haƙƙi, mu ba mu imani da shar'iyyar wata daula Isra'ila ba. Babu ita. Na'am, a wujud ta tabbatar da samuwanta, amma abubuwa nawa ne a wujud suke, amma itibari babu su, shari'a ba ta yi itibarin su, duk da aikace a same suna same, ba su da iyaka ai ko? Ko? Akwai abu da yawa gashi a same, an same shi, amma shari'a ba ta yadda da shi ba. Ko mutum ya zo ya yi lalata da matar aure, a sami ɗa ga nan da ganin shi irin su ɗaya, amma shari'a ba ta yadda ɗansa ba ne, ɗan mijin wannan matar ne a shari'a. Ko? Amma ga shi a waƙi'i ga abin da ake gani. Saboda haka mu ba mu yarda a shari'ance da shar'iyyar daular Isra'ila. To wannan ta'addanci nata gaskiya da masu goya mata baya a bayyane, ba wani abu a fakaice ba. Uwar da ta goyo ta da munanan manufofinta, da munanan manufofinta na ta'addanci akan musulmi da dauloli masu rauni, to wannan abin da suke yi wallahi shi yake foiling ta'addanci a duniya. Kuma matukan ba za su yi adalci da zai game kowa da kowa ba, ba za a yi wa kowa da kowa adalci ba, to su daina sa ran daina ganin ta'addanci a bayan ƙasa. Ko da yake dama ba son daina ganin ta'addanci suke yi ba, don wannan waƙin ya nuna haka. Dama su ne ke ƙyanƙyasan ta'addancin. Domin wannan ko duk duniya ba ta'addanci, to wannan shine mafi girman ta'addanci. Ko da kai duk ma kowane irin ta'addanci zaka ambata a duniya, to babu ta'addanci kamar wanda yau Isra'ila take yi akan ƴan uwanmu musulmi a yanzu. Ba a ƙyale asibiti ba, ba a ƙyale makaranta ba, ba a ƙyale muhayyamat na laji'in ba, ba a ƙyale kowa da komai ba, ba a ƙyale kasuwanni ba, ba a ƙyale kowa da kowa ba, ba a ƙyale jarirai a hannu ba, ba.
A ƙyale tsofaffi ba, ba a ƙyale mata ba, ana dammara kowa da kowa kawai. Wannan zalunci ba wata ma'ana ta ta'addanci in ba wannan ba. Ba wata ma'ana ba, ta'addanci ba ya da wani ma'ana fiye da wannan. Kuma da wanda suke musharaka da su, da wanda suke goya musu ba, duk abu ɗaya suke yi. Duk abu ɗaya suke yi. Allah Ubangiji ya ba mu ikon farkawa, ya ba mu ikon yin abin da almanzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai alfahari da mu. Al'ummar musulmi suna cikin yanayi mai wahala, suna cikin yanayi, muna cikin yanayi mai wahala. Amma kamar yadda na faɗi, mafi girman abin da muke buƙata a yanzu shine al'umma su rage saɓani tsakaninsu, su rage rigingimu akan abin da ba zai, watan baya ƙaddamarwa baya akhararwa. Jiya cikin firan da muke yi da waɗannan 'yan uwan nake ce masu, yanzu ƙaddara wannan ɗan shi'a ne, wannan ɗan ɗariƙa ne, wannan ɗan izala ne. Da wahala ka ga mai hankali cikin wata ƙungiya ko wata firƙa wanda zai ce wa ɗan wata ƙungiya, mai hankali fa nake magana, ba ina magana da mahaukata ba, wanda zai ce wa ɗan ɗaya ƙungiyan ba zai cika da imani ba ko shi ɗan wuta ne ba. Zai iya cewa aikin kafirci ne, amma ba zai iya cewa wannan mutumin shi ɗan wuta ne ba. Ko? Ko ba haka ba? To dan me rigima? Dan me rigima? Duk ba aljannan ake wa ba. Kuma ta Allah ce. Kuma ta Allah ce. Abin da ake nema gaba ɗaya cikawa da imani da samun yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da wanda yake neman wani abu ba wannan ba. Husnul khatima. Shi ne fa ƙarshen abin da kowa ke nema. Kuma ba wanda zai iya cewa wane wanda yake ƙungiya kaza ba zai sami husnul khatima ba. Ko akwai wanda zai ce haka? Dan Allah mu ƙyale waɗannan ƙananan abubuwan. Akwai matsalolin da ba a ce ba matsalolin saɓani ba ne, amma saɓani ne na manyan malamai. Mu bar masu su yi abinsu. Mu haɗa kanmu don Allah. Mu haɗa kanmu. Mu bar malamai su ta gardama, su ta jayayya, su ta tattauna matsalola na ilimi masu zurfi. Mu su bar mu da abubuwan da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mana in an same su tare da mutum musulmi ne. Man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fa dhalika almuslimu alladhi alayhi zimmatullahi wa rasulihi. Ko mala'ika Jibrilu ya zo ya tankwashe kafa ya tambaye shi menene musulunci, ya ce anta shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamus salat wa ita'uz zakat wa sawmu ramadan. Ko wal hajj wa sawmu ramadan. Ko waɗannan abubuwan da mun san su bayyanannu ne, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah zimmansa ta barranta. Mu tsaya a nan, mu kyala waɗancan kuma rigingimun wajen saɓani da matsalolai da ƙeƙai masu wahala, mu bar wa malamai su ci gaba da tattaunawa. Mu rage gaba tsakaninmu, mu yi sallah a masallatanmu, mu cire masallacin kaza, masallacin kaza, masallaci duka na Allah ne. Mu ƙarfafa zumuntanmu. Duka waɗannan rigingimun da yake shi ɗan adam Allah ya yi shi dole sai ya yi rigima. To yawanci in ka ga rigima mutum bai da babban damuwa ne, bai da babbar matsala ce. Wata rana wani ɗan uwa, ina yawan ba da wannan kissan, abin ya faru 2010 ko 9 ko 10, ina ɗaki ina jin su. Maganar ta yi min daɗi. Suna zaune a varanda suna jira na, sai na ji suna fira. Sai waɗannan suna kawo rigingimun tsakanin musulmi da junansu, a ce kamar izala, ɗariƙa, ƙabaya dai da rigingimun saɓani. Sai wannan ba malami ba ne, sai ya ce masu kai mu da Allah ku ƙyale mu. Shi ma kuma ɗaya daga cikinsu ne, ya ce mu yanzu ɗan wani gari ne, ba na son faɗin gari. Ya ce mu yanzu Ba matsalar da ke gabanmu ba kenan. Matsalar ya za mu yi mu kare kanmu daga masu kashe mu waɗanda ba musulmi ba. Ya za mu haɗa kai mu musulmi mu kare kanmu, saboda kaga suna da babbar matsala. Sai suka manta da wannan ƙaramar matsalar. To duk wanda kaga yana foilin rigingimu a irin wannan zamanin tsakanin sassan musulmi da junansu, wallahi abinci yake ci da rigimar. Wallahi abinci yake ci da rigimar. Ba zai ci abinci ba ne in za a daina wannan rigimar, in za a daina wannan saɓanin. Kowane ne, ina fata an fahimta, zai nuna maka addini yake karewa. To dama in bai nuna addini yake karewa, zai ma yana itikadin addini yake karewa. Amma wallahi a gaskiya ba addini yake karewa ba, maslaha yake karewa. Kowane ɓarayi yake, maslaha yake karewa. Don haka yin uwa, mu haɗa kanmu a matsayinmu na al'ummar musulmi. Ba wani darasi da za mu ɗauka daga wannan abin wanda ya wuce al'ummar musulmi ta haɗa kanta, al'ummar musulmi su ƙara dunkulewa waje ɗaya, su yi haƙuri da ƙananan rigingimu, ba za a rasa su ba cikin al'umma. Kuma malamai sun sanya suke handilin waɗannan abubuwan, sun sani. In dai malamin ne ya sani, ya san duka waɗannan abubuwan, kuma ya sanya ake mu'amala da su. Kar ka ɗauka kai kaɗai ka fara gano abin da kake gani kafirci ne a aikin wanne ko a maganan wane. A'a, wallahi da yawa sun gano, kuma da yanda suka yi mu'amala da wannan maganar, da yanda suka yi mu'amala da wannan abin, suna da yanda suka aji. Kila ta'awili suka yi mashi, kila sun gina akan mafi yawan maganan sa ne sai suka ce wannan ya ke cewa sabqul lisan ne, kila abubuwa dai da yawa. Kila sun hango wata mahanga da kai da ni ba mu hanga ba, wanda ya zama mashi uzuri. Kila kuma sun jefar da maganar, amma sun mashi uzuri da mafi yawan aikinsa. Suna da dai yanda suke mu'amala da waɗannan abubuwa. To don Allah mu bar masu, mu mu shagala da abin da zai zama ɗaukakan addininmu da haɗin kan al'ummarmu. Yanzu har a wannan lokacin za a ga abu yana faruwa da sashin musulmi, sai wannan misali ɗan sunni ne. In na ce sunni ina nufin madrasan ahlus sunna wanda take da yawa a ƙasar nan, ba ina nufin wanda suke kiran kansu sunni ba. Sai ya ce wannan abin da ya shafi shi'a ne, ni ba ruwana. Naji ba iyaka, naji har daga waɗanda nake ganin girman su ƙwarai da gaske. Suna nuna su gara ba Yahude ma da ɗan shi'a a wajensu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba. Allah mun tuba. To, akwai aiki. Akwai aiki abin da ya haddara ƙwaƙwalwa har ya kawo ta wannan matsayin. Akwai aiki mai girma wallahi. Allah ya fi mana. Allah ya fi mana. Allah ya fi mana. To, ko kuma shi wancan ana kashe wannan ya ce abin da ya shafi 'yan sunni ne, shi bai shafe shi ba, shi ɗan shi'a ne. Anya ba a gama nasara a kanmu ba. Saboda yan uwa muna da aiki, kuma aikin nan ba wanda zai mana shi, mu ne za mu tashi mu yi. Kuma kar mu damu da alƙab, kar mu damu da me mutane za su ce mana. Ina yawan faɗin wannan. Duk fa abin da mutane za su ce maka ba fa ya cikin aikinka, a cikin aikinsu ne su. Ban san ko an gane ni ba. Duk abin da mutane za su ce maka, su ce maka fasiki, su ce maka zindiki, su ce maka mahjubi, su ce maka jahili, su ce maka munafiki, su ce duk abin da za su ce cikin aikinsu su yake, ba aikinka kai ba. Allah ba zai rubuta a sahifanka ba, a sahifansu zai rubuta. Ko ba haka ba? To ina ruwanka da wannan? Abin da kai baya cikin sahifanka, saboda haka baya cikin abin da Allah zai maka hukunci da shi. Su ne Allah zai wa hukunci da wannan. Ina fatan mun fahimta. Su ce maka ɗan bid'a, ko ba haka ba? Duk ka ƙyale, ka yi aiki. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kai aiki.
Su kuma mutane ka bar su su faɗa abin da suke son faɗa. A sahifansu Allah zai rubuta wannan abin. Ba ana ka ba. Saboda ka ‘yan uwa, don Allah mu yi aiki, don Allah mu yi aiki, mu tashi da gaske, mu haɗa kanmu a matsayinmu na al'umma, mu tashi da gaske, mu fuskanci hanyoyin ci gaba, mu gane lokacin bacci, lokacin hutu duk sun ƙare. Mu gane wannan, ‘ya'yanmu mu tarbiyyance su akan ilmoma. Wannan Yahudawan da muka ba da misali da suka haƙƙaƙa waɗannan abubuwa, kar mu manta fa sun fito ne daga kasancewa manbuzun, watan bayan yaƙin duniya na farko a duniya duk ta ƙi su. In a gari ne ma sai dai a aje su unguwansu daban, ba su cakuɗa da kowa, ba su wato in ka gansu ma dama Allah ya ba da labarin kalansu yadda suke. So in ka gansu ma za ka ga wannan sifofin tare da su, alamomin talauci da kaskanci da sauransu. Ko a gari unguwansu daban, abokan mu'amalansu daban, amma daga nan fa suka fito suka haƙƙaƙa wancan abin da muka faɗa. Da ɗan yawansu da ba su wuce 1 bisa ɗarin al'umman musulmi ba ko 2 bisa ɗari na al'umman musulmi. Amma suka haƙƙaƙa wannan. To don me mu ba za mu iya ba? Mu kusan biliyan 2 a bayan ƙasa. Don me za mu kasa haƙƙaƙa abin da mutane ƙasa da miliyan 50 ko ƙasa da ban san yawansu ba, ban da lissafin, ban da statistics, kar a ce ba daidai na faɗa ba, ban sani ba. Don me za mu kasa haƙƙaƙa abin da suka haƙƙaƙa? Babu dalili, ba abin da zai hana mu yi, sai ƙin tashi daga wajenmu. To in muka tashi daga kanmu muka ce muna son mu yi, wallahi ba abin da zai hana mu yi. Ba abin da zai hana mu yi. Muna buƙatar mu fahimci ƙarfin da yake tare da himman ɗan adam. Wacan himma abin da nake nufi da ita, will. Ɗan adam ya ce yana son zai yi, ya sa ma ransa zai yi. Allah ya iya mana. Za mu karanta ko hadisi biyu ne kawai, ko ɗaya ko biyu. Mu haƙura haka nan. Ba ma ni da nafsiyar karatu. Wallahi babu, wallahi babu. Saboda na'am akramakallah.
Haɗin kai a fahimta ta shi ke kamar ba da nasarar duk abin da aka
Shine
suke ba da nasarar duk abin da aka sa.
wannan gaskiya ne.
To ko da cikin faɗakarwar da kai mana, suna da rauni wajen haɗin kai. To me ya jawo rashin haɗin kai, kuma ya za a yi haɗin kai ɗin, walau ko da a tarbiyya ne ko kuma a addini?
Na'am, na'am. Allah ya saka da alkhairi. To mu yi haƙuri da karatu. To akramakallah, ka yi haƙuri, za mu karanta ko da hadisi ɗaya tabarrukan tun da ranar karatun Muwatta Imam Malik ne, bayan mun kammala zan fara da wannan magana insha Allah. Babul qada'i fi jami'ir ruhun. Wato wannan babin kamar da yadda muka sani, idan aka ce aljami' mun san abin da yake nufi. Wato al-Imam Malik idan ya gama abwab ɗinsa, in ya zo aljami', duk hadisin da bai sami waje a cikin waɗannan abwab ɗin ba, kuma ya shafi abin da ya shafi rahan, ba dan bai sami waje dan ba abin da ya shafe shi ba, kila dan yana ɗauke da wasu ma'ana da suka fi yawa a wajen wannan, ko a'a dan ba abin da ya shafi, ba a ware babin da ya shafe san ba, sai ya haɗa su a cikin jami', kitabul jami'. Amma galiban ɗin malamai suka ce kitabul jami', kamar yadda muke faɗi kullum, suna magana ne akan babin da yake magana akan gyaran zuciya, babin da yake magana akan abin da ya shafi zuciya. To amma wannan ya fi a kitabul jami' a ƙarshen littafi adatan ake kai shi, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ma haka yayi, haka duka dai mafi yawan malamai a littafansu abin da suke yi kenan. قال يحيى: سمعت مالكا يقول في من ارتهن متاعا فهلك المتاع عند المرتهن وأقر الذي عليه الحق بتسمية الحق واجتمع على التسمية وتداعيا في الرهن، فقال الراهن قيمته 20 دينارا، وقال المرتهن قيمته 10 دنانير، الحق والحق الذي للرجل عليه 20 دينارا. قال مالك: يقال للذي بيده الرهن: صفه، فإذا وصفه أحلف عليه، ثم أقام تلك الصفة أهل المعرفة بها، فإن كانت القيمة أكثر مما رهن به قيل للمرتهن: اردد إلى الراهن بقية حقه، وإن كانت القيمة أقل مما رهن به أخذ المرتهن بقية حقه من الراهن، وإن كانت القيمة بقدر حقه فالراهن بما فيه. Wato a nan, kamar yadda muka yi magana a baya akan jingina ya ɓata, abin da aka ba da shi jingina babu shi, kuma abu ne wanda za a biya, ba abu ne wanda in ya halaka ba biya ba, kamar gida, kamar fili da muka ce a waɗanda su ba biya. Ya zama abu ne wanda za a iya ɓoyewa, waya ce, gold ne, agogo ne mai daraja, aka ba da shi jingina sai ya ɓata. A wajen Imamu Malik sai an biya, saɓanin wajen al'imamu Shafi'i ko da muka ce a wajen shi amana ne. To in za a biya ya za a yi? In suka yi da eh lallai yana da agogo a wajena, amma sai wannan ya ce agogon nan fa naira miliyan 1 ne kuɗinsa. Wannan ya ce a lallai agogon nan naira 100,000 ne kuɗinsa. Sai suka yi saɓani akan menene kiman wannan abin da ya ɓata ɗin. To a nan ya za a yi? Shine abin da Imam Malik yake magana. Ya ce mutumin da ya karɓi rahan na kayan wani, sai kuma mata ɗin, watan abin da aka karɓa ɗin ya ɓata a hannun shi murtahin wanda ya ba da rancen kuɗi ya karɓi rahan ɗin. Sai kuma wanda yake da suka yadda gaba ɗayansu akan cewa eh wannan abin shine abin da aka ba da rahan, amma sai suka yi saɓani akan value ɗin abin, menene kimansa, sai suka yi saɓani. Sai wannan arrahin wanda ya bayar sai ya ce value ɗin abina dinari 20 ne. Sai wanda aka ba ya ce a'a, shi mai murtahin kenan wanda abin ya ɓace a shi ce a'a, value ɗin abin ka dinari 10 ne. Sun yi saɓani kenan akan value. Tunda dai yanzu kaga da kuɗi za a biya ko? To ya me za a biya? To shine nan Imam Malik ke cewa. To sai ya ce yuqalu lilladhi biyadihi rahnu, sai a ce to wanda shi rahan ɗin ke hannunsa, ba shi mai kayan ba ko? Tunda kaga mai kaya na nan, to shi wanda kaya ke hannunsa, tunda a hannunsa suke, to za a ce wanda ya ɓace abin ya ɓace a hannunsa, za a ce to ka ba da sifan abin, ka sifanta shi, yaya yake, yaya yake, yaya yake. Idan ya sifanta shi, sai a ce to ya rantsuwa cewa wannan sifan da ya faɗi shine sifan abin, bai ɓoye wani abu ba. Idan ya rantsuwa akan wannan abin da ya faɗa shine sifan abin, bai ɓoye ba, to sai a tambayi masana, experts kenan, akan wannan abin, sai su value, sai su ce to a olifa summa aqama tilka sifata ahlul ma'rifati biya, sai wanda suka san wannan abin sai su valuing, shine aqama din taqwimi, su valuing wannan abin, sai su ce to ga value din wannan abin da wannan ya faɗa zai kama kaza ne, in dai yanda ya faɗa, yanda ya faɗa, yanda ya faɗa ne, kuma kila an yi amfani da shi na tsawon lokaci kaza da sauransu, tunda za a kalli kiman sabo da musta'mal ko an yi amfani da shi na tsawon lokaci kaza, to value shi zai kama kaza. To fa in kanat qimatu akthara mimma ruhina bihi, idan ya zama za a duba to nawa kuma ya ba da bashi, aka bashi wannan abin. To in ya zama abin da ya faɗa ɗin, kiman da suka faɗa, sai zama shi ya ba da bashin naira miliyan 1 ne, abin da aka bashi kuma da aka yi lissafi sai aka value shi miliyan 1.5. To in ya zama kiman abin ya wuce kuɗin da ya bayar, to zai cikawa arrahin mai kayan wanda kayansa suka ɓace, wanda bashi ke hannunsa, to zai cika difference ɗin, sai ya cika 500,000 kenan. Wa in kanat alqimatu aqalla mimma ruhina bihi akhadha almurtahinu baqiyata haqqihi min arrahini. Idan ya zama sai suka ce a'a, wannan value din yanda ya faɗa abin nan ba zai wuce 500,000 ba, shi ko miliyan 1 baya, to sai wanda aka ba bashi mai kaya sai ya ciko 500,000 ya ba, maimakon ya biya miliyan 1 yanzu 500,000 zai biya, saboda kayan shi na 500,000 sun ɓace a hannun wanda ya baiwa jingina. Wa in kanat alqimatu bi qadri haqqihi farahnu bima fihi. Idan suka ce a'a, wannan value din sa miliyan 1 ne, to shikenan miliyan 1 ta tafi da kayan miliyan 1, an huta.
Ina fatan mun fahimta. Za mu haƙura haka nan, Allah Ubangiji ya karɓa mana. Kaga wannan ai ko kusa sai dai don muna karatun littafin ilimi ne da hadisi, amma ko kusa bai kai muhimmancin abin da muke tattaunawa ba. Dan da yawan mu za su rayuwa su koma ga Allah ba su ba da jingina ba ma. Ko ba haka ba? Da yawa za su rayu har su gama rayuwarsu ba su ba da jingina ba ko ba a ba su jingina ba. Saboda haka wannan fiqhun ma bai shafe su ba. Ko? Bai shafe su ba saboda yanzu galiban duk wanda zaka ba zai karɓi jingina a hannunka zai iya baka kuɗi, in dai zai baka kuɗin sa to zai iya baka ko baka ba jingina ba mafi yawa, ko ba haka ba? Allah ya iya mana. To akan haka Allah, tambayar ka ba ina da amsan ta ba ne, ba ina da amsar ta ba ne, kawai zan iya ƙoƙari na ne wajen kusanto da amsar. Son rai, son rai da jahilci. Son rai ya haɗa da ta'assubanci. Mun san ta'assubanci dai. Ta'assubanci to fa ka kyauta da ka ce a'a. Wato ta'assubanci, da Allah me ta'assubanci? Mutum ya dage akan kungiyanci. Ka san kungiyanci? Ni dan kaza ne, saboda haka alhaqu kullal haqqi ma'i, ni dan ƙungiya kaza ne na addini. Dan haka kawai duk abin da ya zo daga wannan kungiyan ko ƴan kungiyan shine gaskiya.
Ra'ayin riƙau.
A'a, ba ra'ayin riƙau ba ne. Tashaddud ne ra'ayin riƙau. A ta'assubanci, ƙungiyanci, ƙungiyanci ga wata fahimta. Kawai ka ɗauka cewa duk abin da ya zo daga ƙungiyarka, sawa'un ƙungiyar nan mazhaba ne na fiƙihu, ko mazhaba ce ta aƙida, ko mazhaba ce ta ibada, ko menene. Kawai duk abu in ya zo daga wajen nawa malaman ƙungiya na shine gaskiya. Duk abin da ya zo daga wajen malaman da ba na ƙungiya na ba ƙarya ne ko ɓata ne. Wannan shi ake ce ba ta'assubanci. An fahimta? Kawai kai kana karɓan gaskiya in ya zo daga wajen naka ko abin da ya shafe ka, kawai duk abu naka shine daidai, na wanda ba naka ba ba daidai ba ko menene. Wannan ta'assub ne. Ina fata an fahimta. To wannan abin ta'assubanci wanda san rai, ta'assubanci sashin san rai ne. To ta'assubanci, jahilci, san duniya. San duniya. Ina zaton waɗannan abubuwan guda uku wanda duka za ka iya cewa ƙarancin imani, amma shi ƙarancin imani kalma ce wanda auna tana da wahala kuma tuhuma da ita yana yawa tsakanin mutane. Kowa yana tuhuman ɗayan da wannan abin. To waɗannan abubuwan guda uku a ganina kowannensu za a iya tafsil ɗinsu. Na rubuta littafi ƙarami kwanan nan, da yake littafan ina rubuta su ƙanana saboda mutum a zama ɗaya ya iya karancewa kuma ya zama fikira ɗaya ce ake ƙoƙarin isal ɗinta. Ga masu bugawa can ba su buga ba ne su Malam Abul Fati. A kan abu da ya shafi zahiran takfir, zahiran takfir watan kafirta musulmi. A bayan duka tankaɗe da rairaya da bincike, a ƙarshe dai kawai in aka haɗa dukkan maganganun malamai me yake kawo takfir, kawai sun haɗu akan abubuwa biyun nan, ta'assubanci da jahilci. Kawai ta'assubanci da jahilci su ne dalili. To haka kuma shi ma wannan saɓanin, dan ka san saɓanin shine yake kaiwa ga takfir, wanda bai yadda da abin da na yadda da shi ba kafiri ne. Ba shakka sanin cuta rabin magani ne. Don haka in muka san cewa ta'assubanci shine dalili, sai mu bincika kanmu ya muke a babin ta'assubanci. Muna karɓan gaskiya daga wajen wanda ba mazhaban mu ɗaya ba, ba fahimtar mu ɗaya ba, ba ra'ayin mu ɗaya ba na addini. Muna auna abubuwa da gaskiyan kaɗai. Jiya nake faɗa wa ƴan uwan dai da nake cewa na faɗi magana biyu, na ce na faɗa musu. Ba laifi in faɗi wannan in jingina wa kaina, amma wallahi ba na faɗi a babin alfahari ba ne. Kawai na faɗi a babin darasi ne. Darasi. Daga cikin abin da yake bani wahala, yake sa nake wahala da jama'a da mutane, shine Allah ya bani iko ina iya mu'amala da magana ba tare da lura da wanda ya yi ta ba. An fahimce ni? Da magana ba tare da lura da wanda ya yi ta ba. Yanzu yanzun nan ina zagin Yahudawa, za a kawo maganan wani bai ya ce a wannan kam gaskiya ne. Ina fatan an fahimce ni. Wannan matsalar Ni a wurina baiwa ce, ina fatan Allah subhanahu wata'ala kuma ya ƙara ni'imta mu gaba ɗaya da ita. Gaba, ko da mutum, Allah ya raya mana iyayenmu cikin aminci, ko da mutum kashe mun mahaifi ya yi misali, zan iya masa adalci. An fahimce ni, zan iya masa adalci in maganan hukunci akan wani abu daban ya taso, ba zan haɗa wancan maganar da wannan ba. Ni dai ban sanya aka yi ba, amma haka nake. To wannan ya sa ina da suna kala-kala wajen jama'a. Ina fata an fahimta. Ban zaton da abin da mutum zai yi hana in masa adalci. Ban zato. Amma zai yi haka nake zaton kaina, kuma zai yi ba hakan nake ba, amma ina zato ne. Ina fatan kuma in zama haka ɗin. To abin da ya dace da mu kenan, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Koya mutum yake, ka koyi yi masa adalci, ka koyi raba abubuwa da junansu. Wannan zai taimaka mana a cikin rage ta'assubanci ga fahimta ko ga mazhaba. Mu sami hurka ta kishin musulunci a matsayinsa na addini, mu raya ambatan musulunci a harshenmu da ayyukanmu fiye da yadda muke raya ƙungiyoyinmu da fahimtunmu. Mu raya kalman Islam, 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 mu dawo da shi wanda aka manta da shi. Da wuya ka ga mutum yana tarifin kan shi da Islam kaɗai, ko sai ya ɗan jingina dai wata sifa bayan musulunci, ko jingina sifa ba illa ba ne, ta'assubanci ga wannan sifan shine illa. Ta'assubanci ga wannan sifan shine illa, da ganin wanda ba wannan ba kaza. Ina fatan an fahimta. Shine kama a ce zama kana da ƙungiya ba laifi ba ne, ƙungiyanci ne laifi. Good. To mu gyara wannan. Jahilci kuma kowa ya san maganinsa, kowa ya san maganinsa. Sai san duniya, san duniya. Wato aka ce san duniya ana nufin ci da addini, ci da addini. To kaga daga cikin jahilci, a ƙarƙashin jahilci zaka cire furu da yawa. Daga cikin jahilci tasaddur ɗin wanda ba su cancanta ba, wanda bai cancanta ya zama jagora ba ya zama jagora, wanda bai cancanta ya zama malami ba ya zama malami. A ƙasanmu ne kawai, ko a irin ƙasashenmu, ko mu ma da ba haka muke ba, zamani ne ya zo abubuwa suka canza mu koma haka. Masu wa'azi suke malamai. A ƙasashen duniya, ƙasashen da ake da ilimi, mai wa'azi daban, malami daban. Ina fata an fahimta. Mai wa'azi sunan shi mai wa'azi, zai iya zama liman, khatib na juma'a, zai iya zama kaza, amma malami to ana nufin faqihi wanda ya tara wannan alat din na zama malami. Zai yi ba a san shi ba, masu wa'azin ne suke zuwa wajensa su ɗauki ilimi. Kuma ko mu da muka taso muna ƙanana da bambanci haka, in ka ga mai wa'azi dama kawai yana ɗan neman dai abinci ne, ko yana ɗan neman abinci ne, ya gama ya sai da magani ko ya gama ya kaza, irin waɗannan dai. Amma malamai suna nan a zaure, ana zuwa wajensu ana ɗaukan ilimi. To sai masu wa'azi suka koma su ne malamai, suke fatuwa, suke tasaddur cikin komai. Suka koma suna jin kansu ma sun fi malaman ma, saboda za su iya googling su sami fatawa. Ko? To dole abubuwa su cakuɗe. Dole abubuwa su cakuɗe. Idza wusida al'amru li ghairi ahlihi tazil sawa. Saboda haka dole abubuwa su sami khalt na mawazin. In ka ɗauki ɗan primary ko kuma headmaster na primary, ka ba shi vice chancellor na university, dole a sami matsala. Ko ba haka, ka ba shi haka ne, ka ba shi vice chancellor a university, dole a sami matsala.
Saboda haka mutane da yawa sun kai inda wallahi ba wajen su ba ne. To mu gyara wannan kurakura, kuma an san yadda za a gyara. Kuma kurakurai ne, inda ba din a halaka ce nake amma ba, da tattaunawa ake a da'ira na tattaunawa, da zan iya tashhisin wannan matsala. Daga ina ta samo asali, ya aka yi, me ya faru, gwargwadon iko. Kuma kila ni ma ai mun gyara a ce a kaza ba haka ba ne, ka gyara da kaza. To ina ganin aka gyara waɗannan abubuwan guda uku, inda za mu kama hanyar gyaran su, to za mu kama hanyar gyara wancan matsalan na tahazzub da tafarruq. Cin abinci, neman duniya da addini. Saboda kamar yadda muka ce, mutum yana jin cewan in aka haɗu to zugarsa da ya ja za ta shige wani waje, shi kanshi zai zama abin ja, maƙudun laƙa'id. Ko ba haka ba? Shi ko bai shirya haka ba, bai shirya haka ba, yana son ya zama shugaba. Saboda haka hanyar da ƙananan mutane za su zama shugabanni shine ci gaba da yayyanka addini. To wannan ke a jahilci, kamar inda muka faɗi, wanda zai sa kawai a dinga abin da bai kai ba, ba asali ba ne, mu mai da shi asali, mu raba al'umma saboda shi. Abin da bai cancanci saɓani ba, mu yi saɓani a kai, mu ta faɗa. Ka tuna yanda a ƙasar nan aka yi ta yaƙi, duk da mu muna yara, amma tun kafin mu da kuma har muka taso, aka yi ta faɗa kan kama ƙirji da sakin hannu. Ko ba haka ba? Har al'umma aka kora, suka yi hijira, suka bar ƙasa guda kamar ƙasan Sokoto, aka baza su cikin duniya saboda kama ƙirji. Aka kashe na kashewa, aka ɗaure na ɗaurewa saboda kama ƙirji. Na'am, za a iya cewa kama ƙirjin mazhari ne, amma wani abu daban ake nufi, amma dai abin da ya bayyana ake faɗan akan shi shine wannan. Ko? In mutum ya shiga sahu yana kama ƙirji, a kore shi daga sahu, ko kuma in baya kamawa a kore shi daga sahu, gwargwadon yawan masu masallacin. Ko? Ƙananan abubuwa sai a yi ta fitina a kai. Ba mu ɗauki fiƙihun al'imamu Shafi'i ba, ko al'imamu Ahmad ne, al'imamu Ahmad da ya je wajen kabarin al'imam Abu Hanifa. Al'imamu Shafi'i ina zato shi ne yake kunuti a bayyane duk sallah, ko? Na dai manta wane ne, muhimmi dai darasin kawai. Yake yin kunutin gaba ɗaya. An zaura duk mutane an taru ranar za a yi sallan asuba a bayan shi dan a ji kunuti. Ba su taɓa ji ba, ana sallah ana magana. Dan kunuti magana ne ai ko? Eh, musamman a wajen Larabawa. Allah Yahuda wannan kai mana maganin su, Allah kaza irin wannan, Allah yaranmu da suka je jarabawa ka ba su nasara, wanda za su shiga soja Allah ka taimake su, misali irin addu'an da za a yi kenan ko misali. In ba misali ba Malike ba ne da yake da iltizam da qunut muayyan. Saboda haka suna so su ji ana sallah ana magana. Duk suka taru sai ya ki. Aka tambaye shi lafiya, ya ce haba, menene kunuti kuma? Sunna ce fa, ba ma wai mu'akkada ba a sallah. Saboda haka in zo har gaban kabarin Imam Abu Hanifa, rashin ladabi na gare shi ya kai har inda yake in zo garin su kusa da kabarinsa ina sallah ina saba masa. Sallah ce, ya sani ibada ne, amma fiqhunsa ya kai ya san cewa wannan abin bai kai ya zama abin da zai raba al'umma a cikin waɗannan mutanen ba. Shi yasa malamai a tsarin su, in dai mazhaba mu'tabara ne, in dai fatawa mu'tabara ce, ka zo ka sami mutane a cikinta, kai ma ka tafi tare da su akan wannan. In dai mu'tabara ce, in dai tana da hujjanta addini, malamai sun yarda da ita, to in ka zo ka same su, kar ka dage sai ka saba, ka tafi da su akan abin da suke yi. Amma duka wannan kaga fiqihu ne da tsoron Allah da abubuwa da yawa za su haifar mutum ya zama yana da wannan. Rasa su kuma shi zai sa a sami matsalar da ake samu. To sannan ƙarƙashin jahilci har yanzu za mu sanya mayar da abin da ya kamata, abin da malamai za su tattauna zuwa ga malamai. Mu san cewa akwai malamai, akwai almajirai, akwai malamai, akwai masu wa'azi kamar yadda na faɗa. Wata rana a Masar muna ɗalibai ko bayan na bar Masar na manta, daɗewa dai kamar shekara 20 da wani abu. Akwai wani malami da ya taso matashi, yana tashi matashi.
Ana tashan son shi, irin yana da mabiya miliyoyi. Sai aka shirya za a yi wani taro. To a taron an gayyaci Sheikhul Azhar, babban malami na Azhar. Kuma wannan matashin yana cikin wanda za su yi jawabi. Ba illa ba ne addini a musulunci, kowa zai iya magana a ko'ina. To amma sai aka je aka yi billboard babba a wani abu, kamar ka ce billboard a City Gate, amma suna kiran wajen Tahrir a Masar, a Alkahira. Sai aka yi babban billboard, sai aka sa hoton wannan mutanen guda biyu. Kamar an sa da daddare, 8 ɗin safe aka zo aka cire billboard ɗin. So da malamai da suka ce wani irin hauka ne wannan kuma. Yaushe muka sauka zuwa wannan matsayin? A zo ana haɗa hoton Sheikhul Azhar da wannan mutumin, ana haɗa su waje ɗaya wai a matsayin za su yi jawabi. Ba abin da ya dace ba ne a ƙa'idan ilimi. To amma mu a ƙasanmu irin abin da muke yi kenan. Abin da muke gina a kai kenan. In ma ka saba da wannan, sunanka hasada kake wa wannan mai wa'azin da ya sami shuhura. Ina fata an fahimta. Kuma wallahi da yake muna maganan ƙananan dalilai, kaga ku 'yan bokon nan, habba, wallahi kun yi barna. Wallahi kun yi barna a wannan wajen. Saboda ɗan boko ya mai da addini wato yanda yake so, zai ɗinka ta yanda yake so, kuma dole liman ya ɗinka mashi addinin nan daidai jikinsa, a yi masa fatawan da yake son ji, a yi masa karatun da yake so, ya tallata ka, ya ɗaga ka. In ka ƙi kuma ya barka cikin ƙasƙantacce, wulaƙantacce, ko ya sa maka magana ma. In taron addini za a yi, sai a zo ana taron addini, taron addini, tattauna ƙadiyya ta addini, iyakan malam a wajen ya buɗe da addu'a, ya rufe da addu'a. In bai hankali ba bai da waje a high table. In bai hankali ba bai da waje a high table, saboda bai da kuɗi, bai da babbar mota, bai da gidaje, bai da kuɗi a aljihunsa. In an zo neman kuɗi zai bayar, ko bai iya turanci ba. Iyakan shi taron addini ba, saboda bai iya turanci ba. To sai dai ya buɗe da addu'a, ya rufe da addu'a. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da 'yan boko suka yi wa addini. To gaskiya su ma sun yi abu, sun taimaka ƙwarai da gaske wajen, saboda su kasan suna son packaging, suna son packaging. Saboda haka za su yi packaging abu yanda suke so, kuma wannan yanda suke son shine addini, kuma shi za a ɗaga. Saɓanin haka dole a danne shi, a mai da shi baya. To amma abin yanzu yana backfiring. Saboda haka masu hankali sun fara gane illar abin da suka aikata wa addini. To wannan ma yana cikin factors, yana ciki. So ba zan ce ba duka ba, yanzu masu hankali suna ganewa. Ya kamata, ina yawan wannan magana. An shigo bariki shikenan kawai alaramma, alaramma a gida. In baka yi hankali zaka zo masallaci ka sami alaramma shike sharan masallaci. Ba a ce sharan masallaci illa bane, amma wata ran mai gida ma yayi. Amma da alaramma da mai gadi, wata ina nufin da imam ɗin gida da mai gadi, in ba hankali ba salarin su ɗaya ne, kila driver ma ya fi na imam. Ko duk ba haka ake yi ba? Kila ma salarin driver ya fi na imam, kuma haka za su zo su yi layi su yi signing su karɓa. Da malamin yara a gida, driver kila shi zai fara karɓa ma, sannan ya kauce liman shi ma ya zo ya signing. Misali nake yi. Ma'ana dai employee ne ƙarami, saboda dama yana yankan farce ne a bariki, saboda bature ya ce karatunsa ba amfani. Aka ɗauke shi a ƙara mashi matsayi, aka ba shi liman. Ko ya zo karantar da islamiyya ne.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
So ma dai waɗannan abubuwan ma da nake magana ƙanana ne, ba su cikin manyan, wato abubuwa ne da suke tafarru daga su waɗannan manyan guda biyu ko guda uku. Ta'assubanci, jahilci, san duniya. Waɗannan su ne matsalolin. Inda za a magance kuma za mu yi tarayya cikin tuno hanyoyin magancewa. Allah ya gyara mana.
Na'am, na riga shi.
Ko munafukai ko fasikai ko kace yan bidiya da sauransu. To idan aka kula an ce za a rubuta a sufin wanda yake tuhumar, ko shi din bai yi abubuwan ba, ya faɗa da baki da za a rubuta shi ne.
Ba aikin shi ba ne? Maganar mutum ba sashin aikinsa ba ne?
Ko ba aikata ba ne.
A'a, wanda mai tuhuma fa muka ce, wanda ya ce ma wancan ɗan bid'a, ko ya ce mashi fasiki, ko ya ce mashi zindiki, ko ya ce mashi majubi, ko ya ce mashi kaza, shi wanda ya faɗan ba aikinsa ba ne wannan? Ko ba aikinsa ba ne?
Mujarradin faɗan ne shi ne.
Ko ba aiki ba ne mujarradin faɗa? Da me ake shiga musulunci, da me ake fita? Hal ya kubbun nasa menene illa hasaidu alsinatihim? Ai sai yanzu ya gane. Oh, saboda da Hausa ake yi, shi wa Filatani ne. Na'am.
Akwai kalmar da kuka faɗa kuma mai su biyu, na ga mutane sun tambaya muqata'a iqtisadiyya.
Oh, muqata iktisadiya? Ta ainihin Hausa ne nawa ga yanan wallahi. Wato yankewa products na makiyan masu cutar da kai, ka yankewa abubuwan da suke sana'antawa da suke yi, ka yi ƙoƙari ka daina. Misali, ko yaya idan ga wannan ruwan musulmai suke yi ko abokan musulmi, ban ce fa sai musulmai kaɗai ba, musulmi ko abokan musulmai, ga wannan masu cutar da musulmai suke yi, komin daɗin shi, komin nagartan shi ya koma mai ɗaci a wajenka, komin kyansa ka haƙura da shi dan Allah, taraknahu lillah, ya zama guba, Allah ya saka da alkhairi. Dan ɗaya daga cikin wasa'il da ake bi don cutar da kai ne. To ka yi haƙuri ka yanke mashi, ka yi promoting na musulmai da abokan musulmi, komin yadda kake ganin sa koma baya. Mu daure da wahala, amma mu daure. Daga cikin isar, menene isar? Bautarwa, bautarwa da bature, ko a ce madiya, ban son ce bature dan bature akwai na gari akwai na banza, da almadiyal mu'asira, materialism na zamani, daga cikin bautar wanda ya yi wa al'ummomi da addinai da ƙabilu da ɗabi'u da sauransu, shine sanya masu abin da ba buƙata na gaskiya ba ne su mai da shi darura. Mun san an fahimci abin da nake nufi, abin da ba ma buƙata ba ne asali, ba ma buƙata ba ne su mai da shi darura. Akwai wanda in bai je tourism, in bai je hutu Turai shi da iyali a business class ba, yana jin kansa kaman yana a gadon asibiti ne. Ko akwai wanda in new product ya fito ko new version na wani abu, waya ce, riga ne, mota ne, in bai shiga ba yana jin kanshi kaman a jaki yake.
To wannan bautarwan yana cikin hanyoyi da ake bi a ɗaure lokacin sallah yayi, wato a sanya mutane su koma bayi, duk da suna ganin kansu ‘yantattu wayayyu. So to wannan muƙatsa iktisadiya ɗin, mu yanke wa waɗannan abubuwan koya muke son su, mu daure mu ce ba mu so, mu ƙi, mu ƙarfafi na musulmai da ‘yan uwan musulmai da masoyan musulmai da abokan musulmai. To wannan yana cikin hanyoyin da suka wajaba, kuma koya kake ganin shi kaman bai da tasiri, wallahi yana da tasiri. Ko mun san kissan mai ciro kifi ko? Kissan tana da daɗi, zan maimaita ta. Wani mutum ne ya zo wucewa a rafi, sai ya ga ruwa ya watso kifaye waje, irin bayan awa ɗaya biyu za su iya mutuwa, kuma kifayen suna nan in thousands. Sai ya zauna a bakin ruwan yana ɗaukan su ɗaiɗai yana mayarwa cikin ruwa, yana mayarwa. Sai wani ya zo ya ce, ga amma dai kai ka cika wahalalle, yanzu yaushe za ka gama mai da waɗannan? Ko kula shi bai ko ɗaya kai ya kalle shi sai ya ce wannan da ya tsira, wannan ma ya tsira, wannan ma ya tsira, wannan ma ko kallonsa bai yi ba. Aƙalla dai waɗannan na iya rescue, na iya saving ɗinsu aƙalla, kai kuma ka tsaya da magana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله.